Halima ta kira wayarsa a firgice tana kiran Alhaji, Alhaji babu lafiya, tana kuka. Umar ya ce, Halima kwantar da hankalinki, ki faɗa min abin da yake faruwa. Ta ce, ‘'yan biyu, ‘yan biyu ne sun ɓata, na neme su na rasa. Sadi ce. A wani gari da ke cikin garin Abuja, an yi wata unguwa mai cike da bishiyoyi. Unguwa ce mai kyau da tsari. An yi wani mutum mai suna Umar. Umar yana rayuwa tare da matarsa Fatima, wadda take da ‘ya'ya biyu waɗanda tagwaye ne, Aisha da Asabe. Aisha da Asabe kamar hasken rana ne guda biyu, suna da idanuwa masu haske iri ɗaya, suna yin dariya iri ɗaya, kuma suna saka kaya iri ɗaya. Komai na Aisha da Asabe iri ɗaya ne a zubin halittar da Allah ya musu. Fatima da Umar suna matuƙar son ‘ya'yansu kuma suna farin ciki da samun su. Gidansu koyaushe cike yake da farin ciki. Da safe Fatima takan zaunar da su, ta yi musu kitso, ta ba su labari da tatsuniyoyi, suna ta murna, yayin da Umar zai musu kumallo su ci da safen, sannan ya tafi zuwa makarantar da yake koyarwa, kasancewarsa malamin makaranta. ‘Yan matan za su rungumi juna suna farin ciki idan suka ga baban nasu ya dawo. Zai ɗauke su ya rungume su suna masa oyoyo, sannan ya ba su tsarabar da ya kawo musu. Kuma dukkansu za su yi dariya tare, hakan yana matuƙar burge shi idan ya kalle su ya ga komai nasu iri ɗaya. Rayuwarsu mai cike da farin ciki suke gudanarwa haɗi da soyayya. Kowa a unguwar yana son su domin iyali ne su masu burgewa. Wata rana wani abun baƙin ciki ya mamaye gidansu, yayin da Fatima ta wayi gari da wani irin ciwo da aka rasa gane kanshi. Umar ya kira likita aka duba ta, amma abin ya ci tura. Suna ta addu'a da nema mata lafiya, amma hakan bai yiwu ba. Lafiyar Fatima ta ƙi samuwa. A kwana a tashi rai ya yi halinsa. Fatima ta mutu ta bar musu duniya. Sun yi matuƙar baƙin ciki. Umar ya yi kuka sosai, ya ji kamar ba zai ci gaba da rayuwa ba. Zuciyar Umar ta yi nauyi, baƙin cikinsa ya fi ƙarfin shi. Gidan wanda a da yake cike da farin ciki da nishaɗi da dariyar Fatima, a yanzu ya zama shiru, ba ka jin motsin komai. Abu mafi wuya shi ne gaya wa ‘yan biyu mahaifiyarsu ta mutu. Ya zaunar da Aisha da Asabe a cinyarsa ya rungume su sosai kuma ya ce musu, innarku tana da kirki kuma tana da kyau sosai, har Allah ma yana son ta sosai, kuma ya kira ta ta tafi wajensa, za su zauna tare a aljanna. Yanzu haka tana sama ta zama tauraruwa tana kallon mu. Yana ta musu wayo dai yana kwantar musu da hankali. Amma Aisha da Asabe suka sa kuka, shi ma Umar zuciyarsa ta karaya ya sa kuka. Sun yi kewar mahaifiyarsu sosai, sun yi kewar rungumarta, labarinta da kuma yadda take musu kitso na musamman. Umar ya yi iya ƙoƙarinsa ya zama uba da uwa a gare su, ya koyi girkin abinci saboda su, ya koyi yadda ake yin kitso domin ya dinga yi musu kamar mahaifiyarsu. Sai dai duk sanda ya musu ba ya musu kyau kamar yadda na Fatima yake musu. Umar ya san yana da buƙatar mai taimako, ya yi sa'ar samun wata budurwa mai kirki mai suna Halima don taimakawa wajen kula da ‘yan biyunsa. Halima tana da matuƙar haƙuri da tsoron Allah. Da farko bayan ya auro ta, Aisha da Asabe sun kasa sakin jiki da ita, amma ba da daɗewa ba sun fara son labarinta da wasannin da take yi tare da su. Wata rana Umar ya tafi koyarwa kamar yadda ya saba, yana cikin aji tare da ɗalibai inda yake koya musu darasi. Halima ta kira wayarsa a firgice tana kiran Alhaji, Alhaji babu lafiya, tana kuka. Umar ya ce, Halima kwantar da hankalinki, ki faɗa min abin da yake faruwa. Ta ce, ‘yan biyu, ‘yan biyu ne sun ɓata, na neme su na rasa. Muna harabar gida muna wasa. Na shiga in ɗauko musu abin sha, amma na dawo na tarar ba sa nan, kuma mai gadi ma baya nan. Babu kowa a wajen. Hankalin Umar ya matuƙar tashi, a take ya yadda allon da ke hannunsa ya tafi wajen motarsa, ya shiga ya kunna ta da sauri ya bar makarantar ba tare da ya ce wa kowa komai ba. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku yi min sharing da comment da kuma like, don hakan shi yake ƙara min ƙwarin gwiwa wajen kawo muku daɗaɗɗen labarai har ma da tatsuniyoyi na.
Umar yana zuwa gida ya tarar babu kowa a cikin gidan sai Halima da take ta zagaye tana kuka jikinta yana. Umar ya ce, "Wai ma garin yaya za ki ce sun ɓace, to ina suka je?" Ta ce, "Na duba dukkanin maƙotan nan amma ban gan su ba, har hanya na duba ban gan su ba." Umar yana ta dube-dube a tsakar gidan kamar mai neman allura, sai ya ga abin gashin Aisha a ƙasa wanda da alama faɗuwa ya yi ba tare da ta sani ba. Ya ɗauka ya nufi police station inda ya je ya ba da sanarwar ‘ya'yansa sun ɓata. Nan da nan kuwa jami'an tsaro suka biyo shi inda aka zo unguwar, mutanen unguwa ma aka fito aka yi ta taya su bincike, sai dai babu Aisha ballantana Asabe, kuma babu mai gadi. Aka neme su ko sama ko ƙasa aka rasa, har cikin kasuwanni da unguwannin da ke maƙotaka da su, amma har magariba babu wani labari. Haka Umar ya dawo ƙofar gida ya yi tagumi yana ta kuka saboda tunanin abin da zai biyo baya. ‘Ya'yansa sun ɓata ba tare da ya san ina suka nufa ba. Ya ɗaga kanshi sama tamkar yana magana da mutum. Ya ce, "Fatima, ki yi haƙuri, taurarinmu sun ɓata, ki taya ni neman su. Ban san yadda zan yi ba idan ban gan su ba. Babu ke a rayuwata, idan su ma na rasa su wallahi mutuwa zan yi." Yana ta kuka yana sambatu. A daidai wannan lokaci wani tsoho wanda ke sayar da alewa a wani ƙaramin tebur kusa da kasuwa ya zo a guje gare shi. Ya ce, "Alhaji Umar, na gan su, na ga ‘yan matanka, na ga yaran nan guda biyu. Wani mutum ya saya musu alewa a gurina wanda yake riƙe da kare yana ta musu wasa. Ya ce su zo zai kai su gidan shi su dinga wasa da wannan ɗan kwikwiyon. Don haka ya ja su sun yi bayan tsohuwar masana'anta." Wani ƙarfi ya shigi Umar, ya miƙe tsaye, ya gode wa wannan tsohon kuma ya rungume shi yana murna ya tafi bayan tsohuwar masana'anta. Zuciyarsa tana bugawa da tsoro da fatan Allah ya sa ya gansu. Ya san dole ne ya zama jarumi ga ‘ya'yansa mata. Shi ne uba mafi nagarta a gare su, kuma ba zai bari ya ji kunya ba, ba zai bari wani abu ya cutar da su ba, domin da ya rasa su gara shi ya rasa rayuwarsa saboda su su tsira. Ya shiga cikin duhu yana ta neman ‘ya'yansa har zuwa cikin tsakiyar masana'antar. A can ya hango wani kare yana ta cin abinci yana shinshine-shinshine. Ai kuwa bai yi wata-wata ba ya tafi wajen wannan kare. Yana zuwa ya tarar da Aisha da Asabe suna ta wasansu a kusa da karen, yayin da wani mutumi ke zaune a kan kujera shi ma yana danna wayarsa. Umar ya ce, "‘Ya'yana, me kuke yi a nan?" Da gudu Aisha da Asabe suka je suka rungume shi suna murnar ganin mahaifinsu suna nuna masa wannan kare. Ai kuwa mutumin ya ce, "Bawan Allah, ka yi haƙuri, na taho maka da ‘ya'ya. Wallahi na zo wucewa ne ta ƙofar gidanka da wannan karen, kawai sai suka gan ni, su kuma sun fito daga gida, shi ne suka ce za su bi ni, shi ne na zo na sai musu alewa muka taho nan saboda karen yana burge su, shi ya sa na ce su zo su yi wasa, in an jima in mai da su gida, amma ba wani abu ba ne ya sa na kawo su nan." Aisha da Asabe suka tabbatar wa mahaifinsu su ne suka biyo mutumin. Ya ji sanyi a ransa kuma ya godiya ya kwashi ‘ya'yansa ya tafi da su. Tun daga wannan lokaci ya nemo kare ɗan kwikwiyo ya aje musu tunda ya ga suna matuƙar buƙatar shi. Sannan ya hana su fita ya kuma gargaɗe su da kada su ƙara bin wani. Shi kuma mai gadi ashe fita ya yi shi ma ba tare da ya sanar da cewar ya fita ba, aka neme shi aka rasa. Daga baya ya dawo shi ma ya ba da haƙuri domin sakacinsa ne ya sa suka fita ba tare da an sani ba.